این حرکت
Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba, a cewar jagoran musulunci ko kuma in ce shugaban kolin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci su miƙa wuya a yaƙin da suke da Isra'ila, sannan yaƙin ya ƙare, wanda shakka babu abu ne mai wuyar gani, domin miƙa wuya na nufin an ci su da yaƙi kenan. Yau ne cika kwanaki 7 cicif Iran da Isra'ila na musaya hare-hare a tsakaninsu, sun kashe wa juna manyan jami'ai, sun lalata wa juna ababen more rayuwa, kullum abin na ƙara muni. Yanzu kuma alamu sun nuna cewa Amurka na son shiga rikicin kai tsaye, shi yasa Khamenei ya gargaɗi ga Trump. Ta gefe guda kuma ƙasar Rasha ta gargaɗi ga Amurka game da kaiwa Iran ɗin hari kai tsaye. Hakan da ya samu da tambayoyi, shin me yasa Rasha ta gargaɗi ga Amurka game da Iran? Wace irin rawa Rasha ke taka a rikicin? Sannan akwai yiwuwar Rasha ta shiga wa Iran idan yaƙin ya kazamce? Abubuwan za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Iran da Isra'ila na ci gaba da kaiwa juna saƙon wuta babu ƙaƙƙautawa. Yau sati guda kenan mutane sun mutu da dama, sun lalata wa juna gine-gine, kuma tsakanin waɗannan kwanaki abubuwa ba sa kyau. Jiragen Isra'ila na ta sauke bama-bamai a Iran yayin da rokoki masu linzami da jirage marasa matuƙa ke yada zango a biranen Isra'ila. Hakika wannan ya wuce taɓa ni in taɓa ka, face mu kira shi da yaƙi, don ba mai jiran wani ya kawo hari kafin wani ya mai da martani. Kawai idan ka shirya harba ake yi. Mu yi la'akari da hararin da suke kaiwa juna. Iran na kaiwa wurare masu muhimmanci hari Isra'ila kamar kasuwanni, ma'aikatan gwamnati, cibiyoyin tsaro da sauransu, kamar da ita ma Isra'ila ke kaiwa Iran hari. Al'amari ne na ƙoƙarin ganin bayan juna duk ta yadda za a iya. Duk a lokaci guda yaƙin kalamai ko kuma ce yaƙin cacar baki na gudana a gefe. A jiya shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fito ya yi magana, ya ce Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Ya furta haka ne a wata sanarwa dai a talabijin kusa ruwan nan. Al'ummar Iran na nan kan matsayin na adawa da wannan yaƙi da aka ƙirƙira, kamar yadda suke adawa da zaman lafiyan dole, kuma wannan ƙasa ba za ta taɓa miƙa wuya ba ga kowane ɗan matsin lamba. Wannan dai martani ne ga mutane biyu, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Netanyahu ya sha magana game da sauyin gwamnati a Iran. A shekaran jiya jiya nan na gaya muku cewa Isra'ila na son kashe Khamenei, shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya ki amincewa da shi. Kazalika Khamenei ya gargaɗi Amurka game da shiga wannan yaƙi kai tsaye. Tabbas Amurkawa waɗanda ke da sani sosai game da siyasar wannan yanki sun san cewa shigar Amurka kai tsaye cikin wannan al'amari babban haɗari ne a gare su. Wahalar da za su sha sai tafi wadda Iran za ta sha. Asarar da Amurka za ta yi idan ta shiga wannan yaƙi zai kasance mara misali. Da haka saƙon Iran anan a bayyane ke, ba za su taɓa dakata da kaiwa Isra'ila hari ba, kuma idan ta ɓaci har Amurkan ba za ta tsira ba. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya ƙara da nashi, shi ma ya bayyana cewa idan Amurka ta sake ganganci ya ja ta shiga wannan yaƙi, to babu makawa Iran za ta mayar da martani daidai gwargwado.
Come to the conclusion.
A ƙarshe dai ya tabbata Amurka na da hannu kai tsaye a har-haren da ake kaiwa Iran. Za mu fara mayar da martani ga Amurka.
Involved in attacks against Iran, we will start responding to United States.
Tun daga makon da ya gabata zuwa yau, Iran ta harba Isra'ila rokoki sama da guda 400, ɗaruruwan jirage marasa matuka da dai sauransu. Sama da mutane 60 ne suka mutu a Isra'ila yayin da ɗaruruwa suka jikkata. Kamar faɗa muku, wannan ya wuce taɓa na in taɓa ka, yaƙi ne mai zaman kansa. Sun mayar da manyan biranen su Tel Aviv da Tehran filin daga. Dubbannan mutane ne suka gudu daga birnin Tel Aviv a jiragen ruwa zuwa ƙasar Cyprus da ke kusa da su. Wasu kuma na ɓoye a maɓoyar ƙarƙashin ƙasa da gwamnatin ƙasar ta gigina da ake kira da bunkers. Haka mazauna babban birnin Iran Tehran suna ta hijira a dubunnan su. Hankalinsu duk ya gama tashi, babu kowa a kasuwanni, ko ina yayi tsit a birnin na Tehran, gashi babu mafaka ƙarƙashin ƙasa. Ba kamar Isra'ila ba ta gina tun da daɗewa domin shirya irin waɗannan al'amari, sai dai su yi amfani da tashoshin jiragen ƙasa na metro da ke Iran ɗin domin fakewa. Haka man fetur ya yi ƙaranci, iya lita 10 ake sayawa kowane kwastama. Hakan ya janyo cunkoso na ababen hawa a bakin gidajen mai. Kowa na ta siyan abin da zai iya tun yanzu domin shirya babban yaƙi, saboda babu wanda ya san inda wannan al'amari zai ƙare. Za ta iya ɗaukan makonni, watanni ko ma shekaru, Allah kaɗai masani. Shi yasa yanzu an ma daina magana game da yaushe yaƙin zai ƙare, sai dai ta yaya zai ƙare, sannan ya sakamakonsa zai kasance. Kowa da ya ga yadda ta faru tsakanin Iran da Iraki, miliyoyin mutane sun rasa rayukansu. Shakka babu wannan zai fi muni, musamman idan Amurka ta shiga ciki. Wani gargaɗi da ƙasar ta Isra'ila ta yi a ranar Litinin shi yasa al'ummar birnin Tehran suka faɗa cikin fargaba.
Sun gaya musu cewa su tattara ina su ina su su fice daga birnin. Kuma ba yau Isra'ila ta fara yin hakan ba, ta yi haka a Gaza, Lebanon da Yemen. Ana haka kuma sai gashi Trump shi ma ya kara da nashi, ya ce mutane su fice daga birnin Tehran. Sai dai babban matsala ana ita ce ba kowa ba ne zai iya ficewa daga birnin. A cewar Trump, abin da zai iya cetar su a yanzu kawai shine yarjejeniyar nukiliya da gwamnatin su. Trump ya ce har yanzu akwai sauran lokaci, Iran na da lokacin rattaba hannu.
You don't know that I'm going to even do it.
Ba ma ku sani ba ko zan yi wani abu akai ko ba zan yi ba. Zan iya, zan iya kin yi. Zan da iya gaya muku cewa Iran na cikin babban matsala kuma suna son tattaunawa.
And they want to negotiate.
Is it too late though?
Shin kana tunanin lokaci ya ƙure?
Really, nothing's too
A'a, lokaci bai ƙure ba domin lokaci baya ƙurewa. Trump da ya kirarin cewa Iran ta nuna buƙatar ko kuma ce sha'awar tattaunawa. A cewarsa, gwamnatin Iran tana so a tattauna kila a cikin fadar White House. Sai dai kuma har yanzu Iran din bata tabbatar da wannan labari ba. Sannan kuma akwai lauje cikin naɗi, sabida ta yaya ne Iran za ta tsaya ta tattauna yayin da jiragen Isra'ila ke ta sauke bama-bamai a sararin samaniyar ta? Abu ne da ba zai yiwu ba. Sai dai kuma ɗayan zaɓin abu ne da babu ɗaya daga cikinsu da zai iya jurewa. Sai ta shafi kowa har da 'yan babu ruwanmu. Ta ɗan gefen kuma ƙasashen ƙawance na ta tashi domin kare waɗanda suke goyon baya, kamar ƙasashen yamma da suka nace cewa Isra'ila na da 'yancin kare kanta. Da haka a nan waye zai tashi ya kare Iran, waye zai tashi ya kare ta a siyasance ya ce tana da 'yancin kare kanta kamar da suke cewa Isra'ila na da 'yancin kare kanta? Anan dai akwai ɗan bambanci. Iran na da abokan hulɗa ba kawai ba kamar Isra'ila, tana da Rasha, tana da China. Yanzu kuma akan Rasha za mu tattauna. Tambaya nan ita ce, shin wace irin rawa ce Rasha take taka a wannan yaƙi? Sannan idan abubuwa sun yi muni, wace irin asara ce za ta iya a yaƙin? Bugu da ƙari, idan abubuwa suka yi muni, shin za ta shiga ta kare Iran? A lokacin da wannan rikici ya soma da Rasha su ne farko farkon yin Allah wadar da shi, sun kira harin na Isra'ila da wuce gona da iri. Haka shugaba Putin ya nuna sha'awarsa na shiga tsakani, sai dai Isra'ila bata amince ba, ta ce ba ta da ra'ayi.
Ворна.
Kun san cewa ta ɓangaren Rasha, musamman shugaba Putin da kansa ya ce Rasha a shirye take ta ba da gudunmawa wajen shiga tsakani idan da buƙata, amma wata ɗaki bayar da haɗin kai musamman daga ɓangaren Isra'ila. Shiga tsakani dai zai ƙara Putin kima idanun duniya, sai dai Isra'ila ba za ta yarda ba domin suke da tuwo suke da nama a wannan rikici, suna da Amurka. Da haka Rasha ba ta da wata rawa da za ta taka a wannan rikici, ba za su shiga tsakani ba, ba za su baiwa Iran makamai ba. Wanda ya kama ɗaya tambayar me Rasha za ta rasa a wannan yaƙi. Idan aka ci galaba kan gwamnatin Iran, Rasha za ta rasa babban abokin hulɗa a Gabas ta Tsakiya. Putin ya buga cacarsa sosai a gun gwamnatin Iran. Dalili shine dukkan suna fuskantar takunkumai na ƙasashen yamma. Wannan shine abu guda da ya haɗa kawunan su. Ba kasuwanci ba ne ba komai face wannan abu guda ɗaya tilo, kuma kan babbar dubara ce suke amfani da ita. Mun ga alamun hakan a Syria. Kafin kifiyar gwamnatin Bashar Assad, Iran ta shiga don taimaka masa wajen yakar ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke yakarsa. A shekarar 2015 Rasha ta tsindima hannunta cikin rikicin baki ɗaya. A tare sun kasance ginshiƙi ga gwamnatin Al-Assad. Yanzu ma Al-Assad ɗin ya kau bashi akan kargar mulki, sai dai haɗin kan nasu wajen taimaka masa yana ɗaya daga cikin misalan dabarun da suke amfani da shi. Kuma shirinsu shine zurfafa wannan dangantaka. A farkon wannan shekara Rasha da Iran sun cimma wata yarjejeniya ta alakar soji na tsawon shekaru 20. Ta ƙunshi sayar da siyar da makamai, gudanar da atisayen soji, haɗi da samar da fasahohi na zamani, amma babu batu na kare juna a yanayi na yaƙi, wanda ke nufin cewa ba dole ba ne Rasha ta kare Iran, amma za su iya taimaka musu da makamai. Iran ta yi nata tun daga shekarar 2022, sun samar da jiragen yaƙi marasa matuƙa kimanin 300,000 ga Rasha tun daga lokacin da suka fara rikici da ƙasar Ukraine. Yanzu tambaya a nan ita ce, shin Putin zai rama wa kura aniyar ta? Tuni dai Iran ta fara amfani da wasu daga cikin makaman Rasha. Ɗaya daga cikinsu shine wannan makami na kare sararin samaniya da ake kira da S-300 da jiragen yaƙi na MiG. Sai dai Iran za ta buƙaci fiye da hakan, musamman sabbin zuwa a duniyar fasaha. Kamar wannan makamin kare sararin samaniya na S-400 shine sabon zuwa a maimakon na S-300 ɗin da jiragen yaƙi na Su-57 fighter jet. Sai dai kuma da dukkan alamu Putin bai da niyyar bayar da wannan makamai ga wata ƙasar. Saboda yanzu haka yana fuskantar Ukraine. Ta bayan gida akwai ƙasashen yamma da ke taimakawa Ukraine ɗin da makamai. Ba zai iya jure bayar da waɗannan makamai ba ga wata ƙasar yayin da shi ma ba su ishe shi ba. Mun ga alamun hakan a ƙasar Syria. Domin a lokacin da ƙungiyoyin 'yan bindiga suke ƙoƙarin kawar da gwamnatin Bashar Assad, Rasha za ta iya shiga domin ta gama da su, amma ta ƙi hakan. Tambayar ita ce, shin za mu ga akasin hakan a Iran? A yadda muke kallon abubuwa, babu wata alama da ke nuna cewa Putin zai shiga yaƙin Iran. Sai dai kuma kowa ya san Putin ɗan sauyin ra'ayi ne, abu kaɗan na iya sauya masa tunani cikin sauƙi. Yanzu kuma bara mu duba abubuwan da za su iya sauya masa tunanin. Abu na farko da Putin zai fara kallo shine alaƙarsa da ƙasashen Larabawa. Rasha ta kasance ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar OPEC Plus. Suna aiki kai da kai da ƙasashen Larabawa domin samun damar juya kasuwannin makamashi kamar ɗanyen man fetur da gas da dai sauransu. Kuma su waɗannan ƙasashe suna cikin abubuwan da ke cikin haɗari a wannan rikici. Idan har Iran ta tashi kan mai uwa da wabi, matatan man fetur da rijiyoyinsu za ta fara kaiwa hari. Shakka babu wannan al'amari ne mara daɗi ga Putin, abu ne da ba zai iya jurewa ba, domin ya kwashe tsawon lokaci yana gyara bakin buhunsa, ba zai juri dare ɗaya a zare masa zaren ba. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, yanayin rikicin su da Ukraine. Wannan shekara ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga Putin a rikicin nasu. Trump na son ganin ɓangaren biyu sun zauna kan teburin tattaunawa, Rasha na son ganin ta cimma nasarori da dama kafin wannan lokaci ya yi. Da haka wannan yaƙi da Iran da Isra'ila suke dama ce a gare su, domin hankalin duniya ya karkata ya koma can. Mun kuma ga alamun hakan a ranar Talata, Rashan ta kaddamar da munanan hare-hare kan Ukraine yayin da duniya ba ta kallo. Zan saka muku faifan bidiyon harin a shafin mu na Telegram, link na ƙasan comment section. Abu na ƙarshe ita ce diplomasiya, duk da cewa har yanzu ba mu ga alamun hakan ba, amma idan har wannan yaƙi ya ci gaba dole ne a buɗe ƙofa ga tattaunawa, kuma Iran za ta so a sako wanda ta yadda da shi a cikin teburin, wato Rasha. Irin hakan ce ta faru a tattaunawar yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015. A wannan yarjejeniya sai da aka samar da masu tsayawa shida. Na farko Amurka, Faransa, Birtaniya, Jamus, China da Rasha. Shakka babu idan wani lokaci yayi, Iran za ta so ganin Putin akan teburi, sai dai babban matsala ita ce ganin hakan shine mai wuya. Isra'ila ta ce dole sai dai a sasanci a filin daga, ma'ana dai dole ɗaya daga cikin su ya miƙa wuya. Kuma idan ba hakan ba ne ya sauya, Rasha za ta zama 'yar kallo. Duk da cewa Rashan ta yi gargaɗi ga Amurka game da kaiwa Iran ɗan hari kai tsaye. Gargaɗin nasu ba yana nufin cewa idan Amurka ta kai harin su ma za su shiga ba ne, a'a, suna gargaɗi ne game da kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran hari. Sun ce hakan na iya samar da wani yanayi mara kyau, saboda akwai yiwuwar a samu fitar radiation wanda hakan na iya samar da cututtuka da zai yi sanadiyar salwantar da rayukan 'yan adam. Tun wuri za mu ci gaba da biyar wannan al'amari tare da zuwa mutan da ku duk wani hali da ake ciki. Ni ne naku Bash daga Bash TV Hausa. To masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bash ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.